Ya yi haka. Sannan ya dawo haka. To yin hakan da ya yi zuwa ƙeya ya yi farilla. Daga ƙeyar da ya dawo haka ya yi sunna. Amma kuka duba Imamu na Shafi yana cewa in ma haka mutum ya yi, in abin da ya shafa ya kai gashi 5 ko 10 ya yi a gurin Imamu na Shafi. Amma shauran malamai ga abin da suka ce, mun kuma gaya muku.
A Sheikh Sa'idu Hassan Jingir ai faqihun ne, kuma ya karantar da mu fikihu sosai, su gado, su alwala, su da duk abin da ya shafi fikihu ya karantar da mu. Sheikh Sa'idu Hassan Jingir jazahullah khairan, mun tasirantu ƙwarai da gaske, kuma Allah ya taimake ni ban taɓa faɗuwa madan shi ba idan aka yi jarabawa. Kuma idan ya bani 100% sai ya ce ɗalibun mujtahidun, sai ya wani yabo hafizahullah. Kuma har yanzu in naje kai masa ziyara yana mun irin wannan kalmomi. Saboda yanzu abun bai yi zafi irin na da ba, komai yayi zafi dai yakan yi sanyi. Yawwa, amma ban taɓa fito na fito da malamai na ba, na musu wani rashin kunya ko wani raddi ko abin nan yanda in waɗansu sun rabu da su ɗin ana samun wannan takun saƙa, ban taɓa ba.
Saboda haka ‘yan uwa musulmi, karanta fiƙihu lalura ce mai zaman kanta tilas. Duk tafsiran da ake karantawa yanzu in gazo ayar hukunci a cikin Alƙur'ani, yadda za ka feɗe wa mutane kai musu dalla-dalla su gane wannan hukunci ga yadda ake yin sa, ba ƙaramin aiki ba ne ba, sai ga koma fiƙihu.